Kuma sai na ce yana da haɗari, yana da haɗari. Me yasa ke da haɗari? Farko ka sani, ‘ya'yan da Allah tabaraka ta'ala ya baka amana ce Allah tabaraka ta'ala ya baka a wuyanka. Wajibi ka kula da amanar Allah da ya dora maka. Kuma baka wai ga kaga wanda yana neman Allah ya hana shi ba? Ka san me yasa Allah ya hana shi? Kai da Allah ya baka, ka san me yasa ya baka? Ya ma baka, kai ba ma ka so da yawa, kai ka san biyu ko uku kawai sun isa. Yawan yara ba mun ji ko ma nawa kake so, ka kashe sauran, ka bar sauran sun rayu, ko ma nawa ne Allah ya baka. Kuma amana ce Allah ya damƙa maka. Kuma Allah tabaraka ta'ala sai ya tambaye ka. Wajibi ka kiyaye amanar Allah, kuma ka kiyaye amanar Allah da duk abin da zai ja ma wannan abin tawaya ko hallaka. Ka kwatanta ɗan da aka baka da tsiro da ka shuka. Idan ka shuka shuka, baka kula da shi ba, baka ba shi ruwa ba, baka bibiye shi ba, zai lalace. Wa man zara al-hububa wa ma saqaha ta'awwaha nadiman yawm al-hasadi. Duk wanda ya shuka abin shuka, bai bibiye abin da bibiyan abubuwan da ya kamata ba, ka bashi ruwa, ka sa mishi taki, ka nome, ka gyara, dole ranar da za a yi girbi mutum shi kuma zai yi kuka. To haka 'ya'yan da Allah tabaraka ta'ala ya baka, duk mu dawo mu koma mu yi nutsu a cikin Qur'ani da hadisi. Allah tabaraka ta'ala cewa yayi: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara. Allah ce ya ku masu imani, yayi kira, amma ba kowa yake kira ba, masu imani ke kira. Sai ka saurara ka ji kana ciki ko baka ciki. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa: idza sami'ta Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu ya ayyuhal ladina amanu fa'riha sam'ak fa innama huwa khairun tu'maru bihi aw sharrun tunha anhu. Yace duk lokacin da kaji Allah tabaraka ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ce ka kasa kunninka ka ji, zai iya yiwa alkhairi ne za a umurce ka da shi ko kuma sharri a hana ka. To Allah ya kira masu imani. Ina masu imani? Ina masu imani? Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran. To ku kare kanku, ku katange kanku, kuma ku katange iyalanku da wuta, ko daga wuta. Wannan wutar wata wuta ce ta musamman, ba kowace irin wuta ba. Shi yasa ya kawo ta a nakira, ya ce naran. Idan kana son a siffanta maka yadda wutar take, wa quduha annasu wal hijara, makamashinta mutane ne sai kuma duwatsu. Kai ko ka san akwai bala'i. Duk abin da a ce makamashin shi shine dutse, ka bar maganin mutane. A ce maka ka sawwara, a ce maka wuta da za a rura ta, a hura ta ta kunnu, ba za a rura ta da komi ba sai da dutse. Kai ka san tana da bala'i. To ina ga ɗan adam kai? Shi yasa masu imani, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yake cewa: wa ibadur Rahman alladhina yamshuna al ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yubituna rabbihim sujadan wa qiyama. Har ya ce walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharaman innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Daga cikin sifan masu imani, suna neman tsarin Allah tabaraka ta'ala ya kare shi daga azabar wuta, saboda azabar wuta kana garaman, yana liƙe ma mutum ne, yana kasancewa tare da mutum ne tutur. Kamar wanda yake bin ka bashi, in ya liƙe maka ba zai rabu da kai ba sai ka bashi bashi shi. To haka wutar jahannama take liƙe wa mutane. Shine ma'anar inna azaba haka na garaman. Suka ce inna sa'at mustaqarran wa muqaman. Ita fa wuta.
Wato ta munana a ce ita ce wato masaukin mutum ko matabbatarsa inda zai tabbata. To abin ya munana. Allah tabaraka ta'ala ya kiyashe mu. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya kira mu masu imani, ya ce mu kare kawunanmu, mu kare 'ya'yanmu daga wuta ta musamman. Wannan wuta makamashinta mutane ne da duwatsu, su ne makamashinta. Ba ce itace ba fa, mutane da duwatsu. To ta yaya za ka kare ɗanka daga wannan wuta? Za mu zo mu ji. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa, da yake fassara ayan "Ku anfusakum wa ahlikum naran", ku kare 'ya'yanku da iyalanku da kawunanku daga wuta. Ta yaya za ku kare su daga wuta? Ta yaya za ku kare kawunanku daga wuta? Ai allimuhum wa addibuhum, ku karantar da su kuma ku yi musu ladabi. Ka san karatu suna tafiya kafada da kafada ne da ladabi. Kuma dole idan an samu ɗaya za a samu ɗayan, idan ba ɗayan shi ma babu ɗayan. Idan kana da karatu, wajibi ya zama kana da ladabi. Akar makallahu, idan ka karanta da ɗanka baka koya mishi ladabi ba, ka cuce shi. Kamar yadda in ka koya mishi ladabi ba koya mishi karatu ba, shi ma ka cuce shi. Guda biyun ake so, at-talim wa tarbiya wal adab. Shi yasa aka makalla a Ministry of Education a Saudiya, ba a nan ba, a nan ɗin ma shi ma yana ba da wannan ma'anar, amma na Saudiya ya fi fitowa fili. Akan makalla, me su na ministrin su?
وزارة التربية
Wal mene? Ka gane? Wizarar Tarbiya wa Ta'lim. Wai wannan ministry ne na tarbiya sannan kuma da karantarwa, education da ta'lim. Dole suna tafiya kafada da kafada ne. Sa'annan Alhassan al-Basri rahimahullahu ta'ala yake cewa muruhum bi ta'atillah wa allimuhum alkhair. Ma'anan ku anfusakum wa ahlikum naran, ku yi musu umarni da da'a ga Allah tabaraka ta'ala kuma ku karantar da su alkhairi. Yan wani masu albarka, ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu huwa ghashun li ra'iyatihi illa harama Allahu alaihi aljanna. Kaga inda hadarin yake nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace wallahi ba wani mutum da Allah tabaraka ta'ala zai bashi amana ta tarbiyya sai ya mutu ranar da zai mutu alhali ya ha'inci abinda Allah tabaraka ta'ala ya dora waye matarbiya, sai Allah tabaraka ta'ala ya haramta mishi aljanna. Iyaye suna wani kuskure babba a game da 'ya'yansu. Zaka ga suna damuwa ƙwarai da gaske akan su karanta da su ilimin boko, su ba su ilimin boko mafi inganci na ƙololuwa. Wannan addinin shi aka hali. In sun gama karatu za su samu aiki, sai samu rufin asiri, su samu yadda za su riƙe kansu don su bautata wa Allah daidai wa daida cikin kwanciyar hankali, in peace. Akan makala, malaminmu Sheikh Abdullah Shingidi, Abdullah Amin, dan babban malamin nan da ya rubuta Adwa'ul Bayan, ya karanta da mu tafsiri. Wata rana muna karatu sai yake cewa nahnu ya la yace la takun mimman ya'ish li ya'kula wa yashrab, la takun mimman ya'ish li ya'kula wa yashrab.
walakin ish, ko kuma ishrab, kul washrab lita'ish. Sai muka yi tunanin wannan abin, sai muka kaman zaurance ne. Yake ce mana kada ka kasance wanda yake rayuwa don ya ci ya sha ne. Ya ce mana a'a, ka ci ka sha ne don ka rayu. Akwai bambanci jama'a? Ina magana, akwai bambanci? Akwai wanda shi yana rayuwa ne don ya ci ya sha. Ni wani Kirista ɗan Taraba ya taɓa gaya mun haka, ya ce shi fa ya zo duniya ne din ya ci ya sha, ya kwanta da mata, ba ma ya aure ba, ya kwanta da mace. Kun san su babu kanun na rayuwa ta aure a wurinsu, ko rayuwa ta mu'amala tsakanin mace da namiji babu kanun. Ko ba aure za ka iya kwanciya da mace kwanciya aure. Sai yake ce mun shi sun zo duniya ne don su ci su sha, su yi kwanciyar aure da mata. Ko kuma bari ladabi na sa a maganan, in na ce kwanciyar aure kaga akwai auren kenan, su yi jima'i da mata. Ya fito ko? Shi don haka yake rayuwa. To ba don haka Allah ya halicce ka ba. Kana ci, kana sha, kana mu'amalar aure ne in ka rayu. Idan ka rayu ko me ake so a wurinka? Don ka bautata wa Allah. Don ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Baka zo duniyar nan ba sai don bauta wallahi. Kuma akan shi ne Allah tabaraka ta'ala zai tambaye ka. Saboda ka ƴan uwana, kada ka damu wurin ciyar da yaronka abinci mai kyau, ka damu wurin sa shi a makaranta mai kyau, ya iya turanci, ya iya presentation, amma bai iya fatiha ba, ya balaga bai iya wankan janaba ba. Karki bari yarki ta girma ta balaga ba ta san hukunce-hukuncen jinin al'ada ba. Wasu ma ba san ma suna al'adan ba. Tana makaranta jini ya fito mata, tana ta wankewa, tana ta ganin jini, tana ta kuka cewa ta ji ciwo, ta zo gida. Ashe ita bata san lokacin ne yayi ba, kuma iyayensu ba su ɗauki nauyin da Allah tabaraka ta'ala ya ɗora musu bayani, su yi musu bayani tun kafin lokacin ya same su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka bashi amana irin wannan ya ha'inci amanar da aka bashi, sai Allah tabaraka ta'ala ya haramta mishi aljanna. Dan uwana, meye ribar ka? Meye ka ƙari da shi? Ka rayu rayuwa mai tsayi, mutum ya ji ya shiga wuta, da mai mutum ya ƙaru? Ko ba a yarda da mutuwa ba ne? Ka san ina mamakin wani abu. Akwai wani yaƙini da kuma aka ɗauke shi kamar shakka, shine mutuwa. Yaƙinin da aka ɗauke shi kamar shakka, mutuwa kenan. Idan ka wayi gari iyayenka suna nan, uwa da uba, wani iyayen shi sun rasu duka biyun, wani mahaifiyar shi ce ta rasu amma mahaifin shi na nan, a wani mahaifin shi ne ya rasu, mahaifiyar shi tana nan, ko ba haka ba ne? Duk da haka baka gane akwai rasuwa ba. Ina kakanninka wanda suka haifi iyayenka? Idan suna nan, ina kakannin iyayenka? Idan suna nan, ina iyayen kakannin iyayenka? Wallahi sun mutu, ko ba ka ba ne? Ka san ko akwai radda kai ma zaka zo ka mutu. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin ta'ishu tasiru ila al-qabri. Ko rayuwa wato shekaru 1000 kai, ka ƙara 2000 bayan dubun da kai, dubu nawa kenan? Dole akwai ranar za a ɗauke ka a kai ka kabari. Kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmudu. In dai mace ta haife ka, akwai ranar da za a ɗauke ka a makara a kai ka magabarta a rufe, a ce ku rufe can wurin akwai huje, ku rufe, ku rufe, sai an rufe ko ina ruf, a tafi abin mutum da aikinsa. Saboda ka yan uwana, Wajibi dole mu dawo da hankalinmu mu ga menene ya wajaba a kanmu mu kanmu, sannan kuma me ya wajaba a kan mu game da 'ya'yanmu da Allah tabaraka ta'ala ya bamu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana cewa: wa qala ba'du ahli al-ilmi inna Allah tabaraka ta'ala yas'alu al-walid an waladihi yawm al-qiyamati. Yace malamai sun ce lallai Allah tabaraka ta'ala zai tambayi mahaifi a game da 'ya'yan shi a ran tashi alkiyama, qabla an yas'al al-walad an walidihi. Allah tabaraka ta'ala zai tambayi mahaifi akan 'ya'yan shi kafin ya tambayi 'ya'ya kan mahaifinsu. Akwai hisabi duka a tsakaninka da iyayenka, a tsakaninka da 'ya'yanka. To malamai suka ce kafin a tambaye ka akan iyayenka, akan 'ya'yanka za a fara tambayanka. Fa innahu kama anna lil abi ala ibnihi haqqan, ya ce kamar yadda akwai haƙƙin uba akan ɗa, falil abi ala ibnihi haqqan, haka nan kuma ɗa ma yana da haƙƙi akan ubansa mahaifi. Fa kama qala ta'ala, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ce wasainal insana biwalidayhi husna ko ihsana, duka akwai. Allah tabaraka ta'ala ya ce mun yi ma ɗan adam wasici game da iyayensa ya kyautata musu kyautatawa. Allah tabaraka ta'ala ya faɗi haka. To kuma Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran. Allah ya ce ku katange kanku da 'ya'yanku ko kuma da iyalanku daga wuta. Wa gudu hannasul hijara, wanda wannan wutan makamashinta da kike rura ta da shi shine mutane da itatuwa. Malam ya ce faman ahmala ta'lima waladihi, duk wanda yayi sakaci wurin karantar da 'ya'yan shi na dubban addini, wa ma yanfa'uhu, kuma ya kyala ɗan shi bai mishi tarbiyya game da abin da zai mishi amfani ba a duniya da lahira, wa tarkahu sudan, ya ƙyale shi a sake ya rabi da shi, faqad asaa ilai ghayatul isa'a, ya ce hakika ya cuci wannan yaron, wato cuta matsananciyar cuta. A ce yaron ka ka zuba mishi ido, baka kwabansa, baka kula da addininsa, baka kula da tarbiyyansa, baka kula da abin da zai amfane shi a duniya da lahira. Malam ya ce ka cuce shi iya cuta. Bal na sani ko an gaya mun za ka samu iyayen da suke kai malaman 'ya'yansu police station saboda sun ladatar da 'ya'yansu a makarantar islamiyya. Abinda ba zai kai malamin boko police station ba kenan, saboda su malaman islamiyya sun rasa aikin yi ne, shi ya sa ma suka zo suna karantar da 'ya'yanku. Wallahi al'azim, satin da ya wuce na ga wani yaro shekaran shi 11 ya haddace ƙur'ani rau, kuma ina da tabbas ɗin ni ban fi shi hadda ba, kuma ina da tabbas ba iyayen yaron nan suka haddace shi ƙur'ani ba. Yaron nan haddan shi malam masha Allah tabarakallah. Sai dai tunani na ce to ya iyayen yaron nan suka ɗauki malamin da ya karantar musu da yaro ya mai da shi haka, ya suka ɗauke shi? Wallahi za ka samu a wulakance suka ɗauke shi, ba da muhimmanci ba, a wulakance. Wani yaro cikin ɗalibai ya zo ya ce mun an ce wai ɗaliban shi na aji kaza, wai babansu au mamansu kai ta ce dan Allah ya rinka zuwa gida yana musu revision na Qur'ani. Ta ce ba za ka ba, su su kawo su. Tun anan an nuna ma yaro Qur'anin ba shi da muhimmanci, malamin ne zai bi shi, ba shi yaron ya biyo malamin ba. Ya ce ba za ka ba. Ya ce mishi idan ka je aka ce ka yi haƙuri yaran ba su tashi ba, ka yi haƙuri bari a tashe su, ya za ka yi? Idan ka ce aka ce ka yi haƙuri suna cin abinci sai sun gama cin abinci, ko ba a yin haka?
To wa kuka wulakanta? Malamin kuka wulakanta ko me abin da yake ɗauke da shi? Ka ce ba za ka ba. Su kawo 'ya'yansu ko extra abin da lesson za ka yi musu, kai musu a masallaci, amma ba za ka bi su ba, saboda ilmu ya'lu wa la yu'la alai. Shi ilimi shine yake ɗaukaka, kuma shi ba a ɗaukaka, ba a ɗora wani abu akan ilimi. Saboda haka duk wanda ya bar ɗan shi sakaka, bai karanta da shi addini ba, bai karanta da shi ƙur'ani ba, bai karanta da shi ladubba ba, bai nuna mishi abin da zai amfane shi a duniya da lahira ba, Ibn Qayyim ya ce ya cuce shi wato matuƙar cuta. Ka bar ɗanka da waya a hannunsa da intanet, ko da kwamfuta a hannunsa da intanet, tun bayan isha'i ya ce maka yana da assignment, har sai ya kai ƙarfe 3n dare akan waya ko akan intanet, akan kwamfuta, kuma ka zuba mishi ido. Ka zo za ka tafi asuba, mai imani shine wanda zai kwankwasa mishi ƙofa, wane wane tashi, an kira sallah, sai ya wuce ya tafi masallaci. Ka bar shi yana bacci, me za ka ce wa Allah? Allah zai tambaye ka. Kuma ka munana mishi iya munanawa, ka cuce shi matuƙar cuta. Irin wannan lokacin ina against iyaye da za su ce yaransu ba za su riƙe wa waya ba ko ba za su riƙe babban waya ba. A'a, ka ba shi waya, amma ka yi regulating abin da ake yi da wayar. In budurwa ce, ka ba ta waya, ka bibi wayan, ka yi regulating abin da ake yi da wayar. Akwai apps da ake sawa, duk abin da yaron ka yake da waya yana zuwa maka, ka bibiye shi. Ina against ƙwarai da gaske wanda za su ce a'a, yaron shi ba zai mallaki waya ba, alhali yaron yana da waya kuma iyayen ba su sani ba. Na ga wata yarinya wayoyinta biyu manya manya, ba ƙanana ba, manya. In na ce manya kun san me nake nufi, manyan waya guda biyu. Na sa matata ta tambaye ta, mamarki ta san kina da waya? Ta ce a'a. Babanki fa? Ce a'a. Ya kike yi da wayar? In za ta shiga gida boyewa take yi, ba tana da ɗaki ita kadai ba, shikenan idan sun kwanta za ta ɗauko wayanta ta yi abin da ta ga dama. Sai na aiki matata na ce a je a gaya ma iyayensu, a calling attention ɗinsu. Kuma zai yiwu irin sun taku, in baka siya mata ba saurayi zai siya mata, kuma wallahi baka sani ba. Ka rushe barrier tsakaninka da yayanka, har mata. Ban san faɗin personal life dina kwata-kwata, amma wata rana ina tare da abokaina a Jidda muna tafiya, aka makalla, sai yarinya ta ta min voice note, take ce ma, "Abba, da Allah pad dina ne ya kare, da Allah ina son ka bani kuɗi in sai pad." Sai abokaina, bidon dhikril ism, "Wannan ba nata bane, ba nata bane, uwarta ce za ta yi maka magana. Idan uwarta ce maka magana sai ka ba uwarta kuɗin sai ta sai mata." Sai ce musu, "No, kai wannan shine dokarka a gidanka, ni kuma ba shine logic ɗina wurin tafiyar da iyalaina ba. Na rushe barrier tsakanina da yarana. Yaro na ba abin da ba zai iya gaya min ba. Ni din ban san tana jini ba ne, ita bata san na san tana jini ba ne, ban san ta balaga ba ne. Saboda haka in bata kuma idan ƙara mata da wani abu ya fi da in bari wani ya bata ban sani ba. Ko ba kamar kuma a irin wannan rayuwar, idan baka rushe barrier tsakaninka, in na ce barrier, shinge, in baka rushe shinge tsakaninka da 'ya'yanka ba, wani zai taya ka tarbiyyar 'ya'yanka kuma ba zai maka tarbiyya mai kyau ba. Ina fata an gane. Saboda haka yaranka su zama abokanka. Idan an yi abu a ce a tuwana ba haka za a yi ba, haka za a yi. Kuma batun ka ce wai yaro ba zai riƙe waya a irin yanzu ba, Kai ma ka gaya wa kanka ƙarya ne, zamaninsu ne ya yi. Mu lokacinmu muna ai ba wayar, ai muna samari wallahi ba wayar. Gaba ɗaya a unguwa da wuya sai dai ka samu irin gida ɗaya ɗin nan akwai wata waya, wai mu da Larabci muna ce mata surayya, ku da English kuna ce mata turaya ko? Duk anguwan sai ga waya ɗaya ce wai turaya, ko kuma ka samu duk unguwan kila landline ɗaya ne, yanzu zama landline ma ba a amfani da shi ba a offices ko a hotels ba. Ta ga gaba ɗaya unguwan kila gida ɗaya ne akwai landline, za a bugo daga ƙasar waje, sai dai a bugo a ce to nan da minti kaza ka bugo, ko ba gaba ne? To yanzu duniya ta juya, ta juya, ta juya, an zo irin yanzu ka ce wai ɗanka ba zai mallaki waya ba. A'a, ka gaya wa kanka ƙarya. Muna yara akwai gidajen kallo, akwai sinima da waye da waye. Waye zai bata ma kan shi lokaci ga sinima a jiwon shi, ko ba haka bane? To baka isa ka datsa wannan wato abin da ya zo a rayuwa ba, amma ka shiga ciki sai ka yi regulating shi, shine daidai. Ka shiga ciki sai ka gyatta shi, shine daidai. Wani abokina wai matan shi ba sa kallo, ba sa kallo. Shi ya haramta TV a gidan shi, ba a kallo a gidan shi. Amma matan shi suna da manyan wayoyi tare da su. Sai matata take ce min ta ga matan wane, ba mace ɗaya ba ce, ta ce min Allah kaɗai ya san abin da suke kallo a cikin wayoyin sannan, amma wai ya hana su kallon TV. Shi to ai kaga wannan shirme ne, baya ba zani in ji Bahaushe ko? An ci kwalliya sosai amma bayan kuma a buɗe ba zani. Saboda haka to kaji ko? So saboda haka a yanda rayuwa ta zo ka tafi da ita a haka, amma kai kuma ka zama tsaka-tsakiya, ba ka zubar da yaro ba, ka bar shi yana abin da yake so, ba kuma ka kuntata mishi, ka tamuke shi, ka hana shi shan iska ba. Ibn al-Qayyim ya ce wa aktharul auladi innama ja'a fasaduhum min qibal al-aba. Yace wallahi mafi yawan 'ya'ya lalacewarsu ta zo ne ta hanyar iyayensu, wa ihmalihim lahum, da kuma watsin banza da suke yi da su, su rabu da su, ba san yadda suke ciki ba, wa tarki ta'limihim fara'id ad-din, kuma sun ki koyar da su wajiban addini, wa sunanihi, sun ki karantar da su sunnonin addini, fa ada'uhum sigaran, sai suka tozarta su tun suna ƙanana, falam yantafi'u bi anfusihim, sai suka tozarta su, sai wa'innan yaran ba su amfana da karan kawunansu ba, walan yanfa'u aba'ahum kibaran, kuma sai suka kasa amfanar iyayensu lokacin da suka girma. Wannan ka ja layi akan maganar Ibn Qayyim a nan wurin. Yace mafi yawan yara, bai ce duka ba, lalacewarsu tana zuwa ne ta sanadiyan iyayensu, sabidda sun ƙi karantar da su, sun ƙi ladabtar da su, sun bar su a sake, sun ƙi koya musu wajibai da sunnonin addini. Da suka ƙi haka, sai yaran ba su amfana ba tun suna ƙanana, sun tozartar da su. Sai yaran suka kasance ba su amfani kansu ba, tunda ba su da abin da za su amfani kansu da shi. Da kuma iyayen suka girma, su ma yaran suka tasa, iyayen suna buƙatar taimako, su kuma iyayen suna neman taimako, sai yaran suka kasa taimakonsu. A su da yawa za ka ga iyaye sun taso sun rabi da 'ya'yansu, musamman akan maganan tarbiyya ta addini. Sun damu da gangan jikinsu, ba su damu da ruhinsu ba. Kuma mutum da ruhinsa yake zama yana da nagarta, ba da gangan jikinsa ba. Ruhinsa idan ta yi nagarta, idan ruhin shi na yi nagarta, to sai gangan jikin shi ya nagarta.
Yace faqutur ruhi arwahul ma'ani wa laysa bi an ta'imta wala sharibta. Abincin zuciya shine wa'annan ma'anoni na Qur'ani da hadisi, ba wai cin abinci ba, ba shan abin sha ba. Idan baka kula da ruhin ɗanka ba, ka kula da gangan jikinsa, zai taso ya zama kamar dabba. Bai san halal ba, bai san haram ba, bai san ya kamata ba, bai san rashin ya kamata ba. Haka zai rayu. To lokacin da ka girma kake buƙatar taimako a wurinsu, to su ba su amfani kansu balle kai, ba za su amfani ka ba. Ka duba kissoshi da yawa irin haka. Uba ya tashi ya sa 'ya'yan shi a boko, amma bai damu da tarbiyyarsu na addini ba. Sun girma, shi ma ya girma, mai yiwuwa ta yiwu ya rasu. Sai ya zama yaran sun taso suna fada da junansu akan gado, suna kotu akan gado. Before you know it, sun zama matsiyata. Wallahi al'azim, ban tambaye ka bashin rantsuwa ba, ko in ce baka tambaye ni bashin rantsuwa ba, ni na san ka san families wanda sun rayu iyayensu na da dukiya, sun girma, uban ya mutu, yanzu sun zama matsiyata, ba su da komi. Wallahi na san ka san akwai su. Amma idan ka duba rayuwar mahaifin, yadda ya rayu da su, ya rayu da su, ya nuna musu Allah, ya nuna musu addini, ya nuna musu son Allah, ya nuna musu ba duniyar, ya nuna musu, ya nuna musu lahira ba. Ya tafi ya ci amanar su, sai da suka girma suka ci amanar junansu, suka yi fada, kaga ba sa shiri, an raba gida, an wancan, kaga abin kaman ba wai iyayensu ɗaya ba. Ni na san ka san misalai da yawa akan haka, ko ba ka bane? Ina tambayan ku. Wannan kaman ka ce shimfiɗa ce, yan uwana, kafin a ce mun lokaci yayi. ‘Ya'yanka suna da wa'insu haƙoƙi a kanka da yawa. Na zaɓo wasu wanda baya haka zan faɗe su a gurguje kafin lokaci. Haƙoƙin suna da yawa, amma daga cikin haƙoƙin yaranka a kanka, haƙƙi na farko shine ka karantar da su tauhidi, ka nuna musu Allah, ka nuna musu Allah tabaraka ta'ala ya halicce su, kuma ka koya musu san Allah, ka koya musu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba yanda za a yi ka koya musu wannan sai ka sa su a makaranta. Idan kuma kana da ilimin, sai ka rinka zama tare da su, kuna tattaunawa, kana karantar da su, kai ma kana zuwa makarantan. Amma a su da yawa kai ɗin baka tsaya ka yi karatun ba, balle su. An sa karatu tsakanin magriba da isha'i, ba za ka zauna ba. Me kake da shi? Ba ka da komi. Ya ka je dandali, ko ka je ka kalli news, ko ka kalli network, ko ka kalli waye da waye. Don shi aka halice ka? Ba za ka zauna ka fahimci addinin ka ba. An sa karatu bayan asuba, ba za ka zauna ka ji karatu ba, za ka yi tafiyanka. To ta yaya za ka karanta da 'ya'yanka tauhidi? Ta yaya za ka karanta da 'ya'yanka san Allah? Ta yaya za ka karanta da 'ya'yanka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ka duba Luqmanul Hakim, wanda kisar Luqman da ta zo a cikin suratul Luqman ita kanta ta isa topic na karatu, da yanda ya zaunar da ɗan shi, ya nuna mishi addini, ya nuna mishi haƙƙin Allah, ya nuna mishi haƙƙin karan kanshi a kanshi, sannan ya nuna mishi haƙƙin mutane, kuma ya ce duk ya kiyaye su. Dama haƙoƙin guda uku ne: akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin ka a karan kanka, sannan kuma akwai haƙƙin mutane a kanka. Idan muka shiga a gurguje, Allah tabaraka ta'ala yana ba mu labari, yake cewa: laqad atayna Luqman al-hikmata an yashkur lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wa laqad menene wa idh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ka tuna yayin da Luqman yake gaya wa ɗansa, yana masa wa'azi.
Duka kissoshin Qur'ani ba taba ba mu kissa kawai a Qur'ani saboda mu sha labari shuni kawai haka ba. Ana ba mu kissa ne a Qur'ani domin mu ɗauki abin koyi a ciki. Idan abu ne na gari mu kwaikwaya, idan mugun abu ne mu nisance shi. Allah ya ce wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunay la tushrik billah. Ka tuna lokacin da Luqmanul Hakim yake ce ma ɗansa, yana mishi wa'azi, ka ji, yana ma ɗan shi wa'azi. Yaushe ka taba zama da ɗanka kai mishi wa'azi? Ya bunai, ya kai ɗan ɗana. Ka kalli yadda ya kira shi, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah. Kaga wannan haƙƙin Allah ne, kar ka haɗa Allah da wani. Inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zalunci ne babba. Wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Ita ma wasiya ce ta Luqman game da iyayen shi. Allah ya ce mun ma ɗan adam wasici game da iyayen shi, ya kyautata musu kyautatawa. Uwar shi mahaifiya ta ɗauke shi a cikinta rauni a bisa rauni, ta yaye shi kuma ta ɗauki rainon shi har ta yaye shi cikin shekara 2. Allah ya ce anishkur li wa liwalidayk, ya ce kai ɗan adam, ka gode mun kuma ka gode wa iyayenka. Ilayil masir, makoma tana gare ni ne, in ji Allah. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma. Ka ɗauka iyayenka za su zo su faɗa da kai akan kai mun shirka, Allah ce kai musu biyayya, amma kuma ba ce kai musu tsayayya, kai musu rashin kunya ba. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan, ka rayu da su a cikin duniya kana mai kyautata musu. Wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbiukum ma kuntum ta'maluna. Sai ya ci gaba da ce mishi ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin. Ya kai ɗana, aiki nagari ko mummunan aiki, komin ƙanƙantansa, idan da bai wuce ƙwayan zarra girma ba, fatakun fi sakhratin, ka je kai akan dutse fa, au fi samawati, ko ka je kai aiki nagari ko ka saba wa Allah a sararin samaniya, au fil ard, ko ka shiga ƙarƙashin ƙasa cikin duhu ka saba wa Allah, ko kai mishi biyayya, ya ati bi Allah, sai Allah ya kawo maka shi, sai kaga aikinka. Wa idha khalawta bi ribatin fi dhulmatin wan nafsu da'iyatun ila at-tughyani fastahi min nazari al-ilahi wa qul laha inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Idan ka wato samu kanka ka kaɗaita a cikin duhu da wani sabon Allah, kuma dama zuciya tana kiran mutum zuwa ga sabawa Allah, ya ce fastahi min nazaril ilah, ya ce ka ji kunyan Allah tabaraka ta'ala yana kallon ka duk inda ka shiga, Allah yana kallon ka. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Suna buya kada mutane su gansu suna saban Allah, amma kuma ba sa buyan ma Allah tabaraka ta'ala. Allah tabaraka ta'ala yana kallon ka, kamar da ya zo a hadisi, Allah tabaraka ta'ala yana cewa lokacin da bawa ya shiga duhu domin ya saba wa Allah, sai Allah ya kira shi ya ce yabna Adam aj'altani ahwana an-nazirin ilayk. Kai dan adam, yanzu duk a cikin masu kallon ka ni ne na fi wulakanta, ni aka fi rainawa cikin masu kallon ka? Ka buyan mawana, ka buyan mawana, ka buyan mawana, ni fa. To duk inda ka shiga, duk aikin da ka yi, ya ati bi Allah, sai Allah ya kawo maka. Saboda haka ka ji kunyan kallon da Allah yake maka, ka gaya ma zuciyarka wanda ya halicci duhun yana kallona. Kana inspection ɗakin 'ya'yanka cikin dare, kawai ka tashi ka lallaba ka je ka gansu bacci suke yi, ko suna kan waya, ko suna kan laptop, ko suna kan meye. Kana wannan? Akwai wanda take gaya mun sai ƙarfe 2n dare sai ɗanta ya fita, ba ta sani ba, sai ya fita abin shi. Akwai bambanci tsakanin tsaye da sallah da yin sallah. Ka yi ta kan lokaci, ka yi ta yadda aka ce a yi, ko ba ka ba? Kuma ka daina skipping na sallah, ka rinka yin ta ko da yaushe.
Ni lokacin muna yara, masallacin mu sai aka siyo dorina. Idan mun je muna wasa a baya, ko in su azalimai su zo su rarrankwashe mu ko kuma su zane mu da dorina. Idan yaro ya tsani masallaci ya koma filin ƙwallo, tsakani da Allah wa ya kore shi? Ina magana. Yaro ya zo ya shiga sahu, ka fito da shi, ka je ka tara su a baya sun yi wasa, kun rarrankushe su, kun samu bulala, sun kaure cewa masallaci, sun koma filin ƙwallo, sun ki zuwa sun yi sallan. Wa ya cuce su a in the first place? Wa ya cuce su? Ina magana ne wanda suka kore su. Ni fa aka makala ina yaro, ka san yaro bayi da mantuwa, kuma duk zaluncin da aka yi mishi wallahi bi mantawa. Wai na ji wani maudu'in hadisi wurin wa'insu a masallacinmu, wai annabi ya ce, ƙarya ake ma annabi, annabi sallallahu alaihi bai ce ba. Wai annabi ya ce wai duk baligai biyu da suka yi ɗan ƙaramin yaro ya sallah tsakanin su, to duk su biyun ba su da sallah. Wallahi ƙarya ake ma annabi. Sai su tara mu a baya kuma wai su ce mi sahu. Yaro ne fa. Akwai wani sirri da yaro, musamman yaro namiji, shi namiji ko babba ne ko ƙarami ne, yana son girmamawa, yana son recognition, yana son ka san da shi, ko ba ka bane? Lokacin da ka ce zo ka tsauna a sahu, za ka ga yayi wani haka, ko ba ka bane? Yana sallah an mai da shi mutum. Amma duk lokacin da aka banzantar da su, aka sa su a baya, ko an ce su yi sahu, wasa za su yi. Ko ɗanki ne, in dai namiji ne, baya son wannan kabt da wannan da dakt. Me kabt ne da Hausa mana? E, takura. Baya so. Sashi a sahu tsakanin manya, shi ma yana jin shi ma babba ne, zai rinka sallah kuma zai rinka son ya zo masallaci saboda an ɗauke shi mutum. Amma kun tattara su, kun kore su, sun je filin ƙwallo, ku ce ayanku ba sa sallah. Allah ya shirya mana su. Aqim sala wa amur bil ma'ruf. Uba fa yake gaya wa dan shi, ka tsayar da sallah, kai umarni da kyakkyawa, ka zama mai wa'azi. In kaga ana abu mara kyau, kai umarni cewa a yi mai kyau. Wani anil munkar, kuma ka hana abin da Allah ya baya so, ko ba ka ba? Wasbir ala ma asabaka, kuma ka yi haƙuri akan cutar wanda za a yi maka in kana wa'azi. Inna zalika min azmil umur. Yace wannan yana cikin manya manyan al'amura. Sai ya ce mishi mene? Wala tusayir khaddaka fil. Kaga na manta na ce haƙoƙin guda uku ne ko? Haƙƙin Allah, ya nuna mishi haƙƙin Allah nan ko bai nuna mishi ba? Sannan kuma ya nuna mishi haƙƙin karan kanshi, inna in takum mithqala habbatin min khardalin, cewa ya kula da hakkan shi, kanshi ma na da haƙƙi a karan kanshi. Sannan sai ya nuna mishi haƙƙin mutane kuma, shine ya ce mene? Wala tusair khaddaka lin nasi, kar ka zama kana tafiya kana girman kai, kana juya kuncinka, kana ɗaga kuncinka ga mutane. Kinaya ce ta girman kai. Kaga mutane kamar kaga, salamu alaikum, kar ka yi, ka je ka gaisa da su, ka buɗe baki kai musu murmushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce murmushinka ga ɗan uwanka ma sadaka ce. La tusair khaddaka linnas, kar ka ɗaga kunci nan kumatu, kar ka daga kuncinka ga mutane. Kina ce ta girman kai, baka san da su ba. Kamar kaga kashi ko za ka yi salama da mutum, ka bashi nusul kaf, ka bashi nusul kaf, menene? Eh, haka, irin haka ɗin nan. Ba za ka wai haka ku gaisa ba, sai da kai mishi haka, ina haka jiya. Kar kai haka. Allah baya son girman kai, baya son masu girman kai, kuma baya son wulaƙanta mutane. Ka kalle shi kai mishi murmushi, sadaka ce. Ina wanda bai da kuɗin da zai sadaka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai dan uwanka murmushi in ka gan shi sadaka ce. Wala tamshi fi ardi marhan, kar ka tafi a bayan ƙasa kana bagu, kana bagu, kana takama, kana jiji da kai, ce kar kai. Sai ya ce menene? Ban ji ba.
Aina zaki mun ajin mun wuce wa ta sayar kaddaka lin nasi wa tamshi al armaha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son mai takama idan yana tafiya, mai yawan alfahari, Allah baya son shi. To kana son ka zama cikin wanda Allah tabaraka ta'ala baya so? Sai a ƙarshe ya duka haƙoƙa ne na mu'amala da mutane. Waqsid fi mashika waghdud min sautik. Idan za ka yi tafiya, ka yi tafiya tsaka-tsakiya, ba bazar-bazar kamar mahaukaci ba, ko ba laƙai-laƙai kamar wanda kwai ya fashe mishi a ciki ba. Bal wannan ma tafiya ce ta mata, ko tafiya ce ta mata. Shi ma tsaka-tsakiyan ya ce, ina jin ya ce menene wadda ya hurairata inna rakba murtahilu wa hal tutiqu wada'an ayyuha ar-rajulu gharra'u far'a'u maskulun awariduha tamshi al-huwaina kama yamshi al-wajl wahilu ka anna mishyataha min bayni jaratiha marru sahabati la rithun wala ajilu yakadu yasra'uha ko yusri'uha laula tashadduduha idza taqumu ila jaratiha al-kasalu. Wannan tafiya ce ta mata, ita ma kar ta tsananta da yawa, ita ma kamata yi taima mijinta, ba wai a waje ba. Mun fahimta ko? Waqsitu mai shiga ka wato yi tsaka-tsaki a cikin tafiyarka, ba da sauri can can kamar mahaukaci bazar-bazar ba, ko ba kuma a hankali kamar kwai ya fashe maka a ciki ba. Waghdud min sautik, idan za ka yi magana ka yi ƙasa da sautinka. Inna ankara al-aswat da sautul hamir. Lallai wai sauti wanda zuciya ta fi ƙinsa shine sautin jaki. To kar ka kwatanta kanka da jaki idan ana magana. Idan ana magana, idan kuna fira, kana ɗauka faɗa kuke yi, kai ƙasa da muryarka, kai ƙasa da muryarka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya son mai yawan ihu a wurin tarurrukan mutane. Yana ihu, sautin shi ake ji, Allah baya son shi. Saboda haka ka gani haƙi na yaro a kanka, kamar yadda Lukman ya zauna yana ma yaron shi wa'azi, shine ka sanar da shi Allah, ka sanar da shi san Allah, ka sanar da shi tauhidi, ka sanar da shi haƙƙin Allah. Kuma idan da za ku lura, Allah tabaraka ta'ala a koda yaushe yana jera haƙƙinsa da haƙƙin iyaye. Idan ya magana kan haƙƙinsa, ya ce kar a taɓa haƙƙinsa, in an taɓa haƙƙinsa ba zai yafe ba, idan an taɓa haƙƙinsa, idan aka mutu ba a tuba ba, ba zai shiga da mutum aljanna ba ko? To yana gamawa sai kuma ya fara haƙƙin iyaye. Sai malamanmu suka ce dalilin da Allah tabaraka ta'ala ya sa yake faɗin haka, saboda duka ni'ima ba wata ni'ima da ta kai ni'imar samarwa. Allah tabaraka ta'ala shine ya samar da mu, amma ba wai mun duro ne daga sama kawai ba, ya samar da mu ne ta hanyar iyaye. To tunda shi ya samar da mu, sai zama haƙƙin shi ya fi kowane haƙƙi girma. Duk wata sifa da ya mai da ke mace, ita ma tana da shi. To tsakani da Allah, wannan ai sai ki mai da ita ƙawa, ki mai da ita ƙawanki, ku rinka shawara, ki rinka ba ta shawarwari, ku rinka zama kuna tattauna al'amuran rayuwa. Miji ma zaman auren ba zai mata wahala ba. To amma a da yawa ba haka muke ba. Kun sani iyaye suna tasiri akan ɗansu, hatta akan addininsa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala fitra. Kowane abin haihuwa, kowane yaro ana haifan shi ne akan fitra, ita ce addini. Kowane yaro musulmi aka haife shi. Fa abawa.